Shehu radiyallahu anhu yake faɗa. A ciki yake cewa a shafi na 16 a cikin Ar-Risalatul Khamisa min al-Wasaya, Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yake cewa wa man ista'ana falyasta'in billahi. Duk mutumin da zai nemi wani taimako to ya nemi taimakon nan da Allah, ya nemi taimakon shi a wurin Allah. Ya ce wa man talaba falyatalub minhu, duk wanda yake da neman wani abu to ya nema a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Shehu ya ce radiyallahu anhu a fa wallahi, kaji Shehu sai da rantsi ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, laisa inda shay'un, wani Allah ba ya da komai, la fi zahir wala bil batin. Shehu Ibrahim ce wallahi ko a zahiri ko a batini wani Allah ba ya da komai da zai iya maka. Sai ce haka wala fi duniya wala fil akhirati, haka a duniya haka a lahira. So da haka wannan shine abin da shehannan suka tafi akai. Ka gani haka shehannan Jawahir Rasail littafin Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa a wa man arada su'ala falyas'alillah, duk wanda yake da niyyar roƙo ya addu'a ya roƙi Allah. Wa man ista'ana falyasta'in billah, wanda yake da neman taimakon wani abu ya nemi taimako wurin Allah. Wa man talaba falyatlub minhu, duk wanda yake da wani abin nema ya neme shi a wurin Allah. Fa wallahi, in ji shawara ce na rantsi da Allah, laysa inda ghairihi shay'un, gurin wani Allah babu komai, ba wanda yake da komai wanda ba Allah ba, la fi zahiri wala fil batini, ko a zahiri ko a batini, wala fi dunya wala fil akhirah, ko a duniya ko a lahira. Shehu radiyallahu anhu ya tabbatar.
محمد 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 وتلذذ.